Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga wasu gida nan a nan layin mai allo yan dodo. Ga su nan, nan layi ne da ya shiga kwana za ka yi haka a hannunka na dama. Can ma haka kwana za ka yi. Ga sabis can kana gano shi na bakin titi. Ga gidan nan da ake gani fuskarsa ce wannan. Ga shi nan gida ne standard mai kyau. Gida ne mai kyau ga shi nan da ake ganin shi. Ga wajen janareton sa, driving ne. Ga shi nan zan shiga. Yawwa. Wannan ɗaki ne shi ma da ake ganin shi haka. Har da wallpaper sa. Ga shi nan da ake gani gida ne standard, suspending ceiling ne ma, ba irin ma na local ba ne haka. Sannan ga public toilet ɗinsa na fita. Yawwa. Sannan ga kitchen ɗinsa. Sannan na fito haka ga ƙaton falo, ga wannan inji nan da ake gani na somo ruwa ko ina akwai shi a cikin gidan nan. Nan falo ne na shigo shi ake gani. Ƙaton falo ne, ga dining can a can. Ga samansa nan da ake gani. Tile ne ko ina da ake ganin sa, gida ne standard. Ga TV stand ɗinsa nan. Na gani nan falon ne duk nake shigowa cikinsa haka. Gida ne mai kyau na sayarwa standard haka. Bari in shiga wani ɗakin. Nan ma ɗaki ne da ake gani. Gan shi nan haka. Yawwa. Shi nan wannan ma banɗaki ne haka, master toilet kenan, ɗaki biyu. Ga shi nan. Nan ma ɗakin ne da ake gani haka. Duk suspending ceiling ne. Yawwa. Na ƙara dawowa haka. Nan wajen dining kenan. Sannan ga ventilation ɗinsa na shigo. Gida ne standard mai kyau. Ga shi nan ake gani. Ko ina gida ne mai kyau. Gida ne kireti mai kyau ga shi nan na siyarwa. Ga shi nan ƙaton falo aka samu a gidan nan mai kyau. Ko ina akwai ruwa da injinsa, ga ɗakin inji can ma. Kuma tsakar gidan terrazzo ne.
Mun yi canjin lamba da shi.
A gani saman gidansa.